Da ya kawo mu wannan rana, ranar da muka ware domin ƙaddamar da wannan katafaren wuri domin amfanin masu sana'a na jihar Katsina. Mutane su sani cewa gwamnatin jihar Katsina ta sanya maƙudan kuɗi a wannan center domin yin wannan hanya da remodeling ɗin wannan center da ƙaro masussuka da aka sanya da injina wa'anda mutanenmu za su yi amfani da shi. Mun yi wannan aiki ne da haɗin gwiwa da hukuma ta SMEDAN domin ganin cewa mutanen jihar Katsina masu sana'a sun amfana. Amfanin wannan wurin shine duk mai sana'a da yake da kwai, in tela ne kai, akwai masussuka na inji na zamani na yin aikin telanci wanda za ka iya zuwa ka yi amfani da shi ka koma shagon ka ka da haɗa aikinka. Idan mata ne masu sana'a na spices, na packaging, na powder, na gari, na everything, akwai machines ɗin da za su yi amfani da su a wannan wuri. Idan kuma matasanmu ne maza da mata, akwai na'urori na kwamfuta na zamani wa'anda za su yi amfani da su su bunƙasa harkar su ta a sana'o'i na zamani. So yana da kyau mutane su yi amfani da wannan center domin haɓaka sana'o'insu. Kuma insha Allah mun yi alkawali za mu yi irin wa'annan centers ɗin a wurare guda biyu a ɓangaren shiyan majalisar dattawa guda biyu, ta Huntuwa da ta Daura, domin ganin cewa duka masu 'yan kasuwa na jihar Katsina sun amfana da wa'annan abubuwa da muke yi. Sannan kuma babban matsala da take damun masu ƙanana da matsakaitan masana'antu ita ce matsala ta capacity, wato na rashin sanin dubarun gudanar da ayyuka su na kasuwanci, wanda a watan da ya wuce mun ƙaddamar da mutum 136 waɗanda za su shiga lungu da saƙo su horar da mutane, su koya musu dubarun yadda za su tafiyar da ayyukansu na kasuwancin da suke yi. Sannan mun ware kuɗaɗe kusan naira biliyan 10,000 domin amfanin masu ƙanana da matsakaitun masana'antu. Mun ware naira biliyan 2. Bankin Industry sun ware naira biliyan 2, wanda ya zama naira biliyan 4, wanda duk wani ɗan kasuwa da yake son ya samu jari zai iya shiga cikin wannan tsarin ya samu jarin da yake buƙata. Mun ware naira biliyan 1, wanda wannan kuɗinmu ne muka sanya a bankin Industry, wanda su za su yi managing ɗin shi su ma domin matasa da matanmu na jihar Katsina. Mun ware naira biliyan 2, bankin Nexim Bank, wato wanda ke fitar da taimakawa wajen hitar da kayayyaki ƙasashen waje, shi ma ya ware naira biliyan 2, mun haɗa naira biliyan 4, wanda duk mai kayayyakin da yake son ya fitar da su ƙasashen waje zai iya amfani da wa'annan kuɗaɗen domin bunƙasa kasuwancin shi. Sannan mun ware naira biliyan 1, gwamnatin jihar Katsina ta ba da miliyan 500, hukumar SMEDAN ta ba da naira biliyan 500, wanda ya zama 1 biliyan, wanda shi ma masu ƙanana da matsakaitan masana'antu da suke son su amfana akan sana'o'insu za su iya zuwa su samu amfana na wannan al'amarin. So jama'a 'yan kasuwa, matsalar da ake magana dama ta jari ce. Gwamnatin jihar Katsina, na gaya muku maganar da ake, mun ware naira biliyan 10 domin amfanin masu ƙanana da matsakaitan masana'antu a wannan jihar. Wanda kaga bai samu ba sai in rago ne, wanda kaga bai samu ba sai wanda bai kula ba, wanda kaga bai samu ba sai wanda bai ba da himma na ya samu ba. Amma duk wanda yake da niyya ya bunƙasa kasuwancin shi, ga kuɗi ƙasa, ga masu horarwa, ga wurin yin aikin. Jama'a, ga hili ga mai doki. Muna fatan za ku yi amfani da wannan dama da gwamnati ta ba da domin ku ga cewa kun bunƙasa sana'o'inku. Wannan shine iyaka abin da gwamnati ke iya yi ma al'ummata: ta ba su jari, ta horar da su, ta ba su wurin da za su yi kasuwanci. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya sa ku yi amfani da wa'annan dama da ke akwai domin amfanin kasuwancinmu, domin amfanin arzikinmu da tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Allah ya mana albarka.
Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.